Gaban jigonmu na jiya za ku ji yadda wata uwa ta ce, ai daman addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, don haka addu'ar su ce da ta malamai ta sa ‘'yan matan yanzu suka rage saka matsatsin kayan. Amma fa wata uwa ta ce, ko ta yi a cikin gida take sawa, musamman idan suna ɗaki ita da mai gidanta. Ita kuwa wata ta ce, ai dama ko a ‘'yan matancinta ba ta saka wannan ɗinkunan, saboda ita tarbiyyarta ta daban ce. Amma fa wata ta ce, ai wasu mazajen ma in an yi irin wannan ɗinkin ba burge su ake ba, shi yasa bata damu ba, za ta binjima rigarta tunda ya fi so ya kalli 'yan matan waje, wato dai ta saduda. Ai kuwa wata da muka zanta da ita ta ce ita bata ga wani baya da ɗinkin matsatsin kayan ba, kawai dai ya canja salo ne, maimakon shomi wasu sun koma yin fitat gown. Wani tela da ya ci dubu kuwa sai ceto ya ce shi kawai zamani yake bi, duk abin da ya zo da shi ake haɗuwa a rankaya. Muna ɗauke da rahoto kan komawa makarantar boko da aka yi a Talatan nan, ba ma fa su kaɗai ba, muna ɗauke da ci gaban fanninmu na lafiyar jarirai har ma da dausayin ma'aurata. Ku dai, ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma ni ce zan gabatar da shirin na wannan lokaci, amma kafin mu tsunduma ta cikin shirin za mu fara da karatun labarai a taƙaice daga bakin Zainab Aminu Bakori.
Shalkwatar rundunar 'yan sandan ƙasar nan da ke Abuja ta tabbatar da kama tsohon shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC a jihar Adamawa, Hudu Ari. Wata sanarwa da mai magana da yawon rundunar 'yan sandan ta ƙasa SCP Oluniyiwa Adejobi ya fitar a Abuja ta rawaito cewa kamun ya biyo bayan kiraye-kirayen da hukumar zaɓen ta ƙasa ta yi don ganin 'yan sandan sun kama shi tare da bincikarsa sakamakon zargin bayyana sakamakon zaɓen gwamnan jihar ta Adamawa da ya yi ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake shugabancin hukumar kafin sauƙi shi. A nan kuma hukumar EFCC ta gaza tabbatar da shaidu kan tuhumar da take yi wa tsohon ɗan takarar kujerar sanatan Kano ta tsakiya jam'iyyar APC Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kan zargin badakalar kuɗi sama da dalar Amurka miliyan 1. A zaman kotun na yau, lauya mai gabatar da ƙara Barista Sadiq Hussein ya roki kotu da ta sake bashi wata rana ta daban don gabatar da shaidun nasa, wanda kuma bayan gajeriyar muhawara tsakanin ɓangarorin shari'ar guda biyu, babbar kotun ta tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin Justice Muhammad Nasir Yunusa ta ɗage zaman zuwa ranar 31 ga watan Mayun da muke ciki da kuma 1 ga watan Yuni na shekarar 2023. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaishe da Zainabu. Daga karatun labaran sai kuma saƙon ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun raguwar saka matsatsin kaya ga 'yan matan wannan zamani daga bakin jakadanmu Adamu Sani Fagge.
Sakon farko cewa yake yi, Baba Suda, gaskiya 'yan matan yanzu suna da ilimin Muhammadiyya da jin wa'azi, sako daga Sharif Kamal Dukawa. Baba Suda kenan, ai dama mun san za a rina, fatan mu dai shine Allah ya sa su dore a haka. In ji saƙon Jabir AS Fulani. Salam Baba Suda, ai ɗinkin wannan zamani ya ma fi daɗin sakawa a jiki, cewar Hassana ya hayafan shekara. Ita kuwa Nisaiba Usaini barkum cewa ta yi, Baba Suda, mun fi jin daɗi idan muka ɗinka kayan mutunci, teloli Allah ya ƙara basira. Masha Allah, Allah ya sa su ɗore da sanya kayan da za su ringa rufe jikinsu. Amin, in ji Abdulhadi Halliru Gurjiya. Baba Suda, ai 'yan matan yanzu sun fi kallon yayi sama da addini ko al'ada. To Allah ya sa dai dan Allah suka yi, daga Khalil Abdullahi daga Tsalle. Ita kuwa wannan dariya ta ce, maza sarakan sa ido, to ai kowane lokaci da nashi yayin.
Sannan Kamalan Adamu. Jigon rahotanninmu a yau ci gaba ne da abin da muka kawo muku a jiya kan batun dai na saka matsatsin kaya da a yanzu yake son ya zama ƙauyanci a gun wasu da yawa daga cikin 'yan matan wannan zamani, sai dai yau kuma mun yi duba ne ga matan aure kan saka matsatsin kayan a nasu ɓangaren, inda muka jiyo ta bakinsu. Wai shin su ma a baya suna saka matsatsin kayan a matsayinsu na matan aure ko kuwa su dama ba sa sakawa? Sai dai a zantawar wasu da jakadunmu Maryam Muhammad Usman da Nafisa Ahmad suka yi, sun jiyo mana mabambantan ra'ayoyin na matan aure, har ma wata ta ce ai ita idan ta yi kwalliyar matsatsin kayan a gida take wa mai gida, amma fa In yara suna nan hijabi ma take sakawa, sai ta shiga ɗaki, daga ita sai mai gidanta, a nan za ta gwangwaje shi, tun da dama don shi ɗin ta yi. Don haka shi zai gani shi kaɗai, sai dai wata ta ce, dama ita tun tana budurwa irin binjimar rigan nan mai kama da hijabi take sawa, don haka ita shomi ɗin ma ba sa burge ta tun da tana da aure, tun da balle yanzu da ta yi aure darajarta ta ƙaru.
Gaskiya ni dai ba na yi, saboda ni gaskiya ko a cikin gida ma in na yi shi ma ko dan saboda mai gidana, to in har zan fito tsakar gida, tunda kin ga muna da yara manya, to zan sa hijabi na in fito da shi. In ya so in na shigo ɗaki na na cire. Kwata kwata ba na yin irin wa'annan ɗinkunan.
A gaskiya ni dama can ba na yi kuma baya burge ni, saboda ko yanzu da na yi aure irin ɗinkunan nan nake, dogayen riguna masu kamar hijabin nan, yanda in ka sa ma gaba ɗaya surar jikinka za ta rufe maka ita. Gaskiya ba sa burge ni wannan show me back.
Sai dai kuma a gefe guda su ma iyayen 'yan matan da muka zanta da su sun bayyana mana tasirin zamani da aka samu, amma addu'ar su mata taka rawa su da malamansu, saboda dama kullum a cikinta ake. Ba shakka a wannan lokacin Allah ya karɓi addu'ar tasu.
Gaskiya addu'o'in da ake da addu'a iyaye da addu'an malamai da ake yi shi saka ɗinkunan nan na fitar da tsiraici suka yi sauƙi, gaba ɗaya ma kusan an daina yin su. To ɗinkunan kuma yayi yanzu da suka zo kusan du na mutunci ne ake yin su, to kuma da addu'a iyaye ma, to Allah dai isa wannan ɗinkuna da ake na mutunci su ne za su yi ta ɗorewa har abadin abadi.
Kawai addu'a ce da ake yi, kawai ita ce. Allah ya karɓi addu'a. Kana yin faɗan kana addu'a, kin san shi komai mai wucewa ne. Sai kiga Allah ya kawo ƙarshen abun.
Amma fa wata da jakadiyar mu Aisha Ibrahim Abdul ta zanta da ita ta ce sam abun ba haka yake ba, dan yanzu ne ma ake matsatsin kayan, har ma ta ce ai yanzu wasu matan rigunan ma iya jikinsa ake yi musu.
Gaskiya ni dai a wannan abu ban ga wani abu da ya canza ba. In fact ma gani ne abun ma ya ƙara yawa. Tunda yanzu ga straight skirt, straight gown, fitted gown duk ga su nan. Ƙaruwa ma suka yi saboda da ai ba a straight gown, amma yanzu fa ita gaba ɗaya in ka sa ta ma shape ɗinka duka yake fitowa.
Amma fa wasu teloli su ma da jakadanmu Adam Abubakar Indallahi ya zanta da su sun bayyana mana tasirin zamanin a wannan lokaci da ma kuma addu'ar iyayen. Har ma wani tela ya bayyana mana cewa a yanzu kam shi har baya son a ce ya ɗinka irin waɗannan matsatsin kayan.
Gaskiyar magana, ɗinki yanzu ya canja saɓanin da ɗinkunan da ake yi a baya da ɗinkunan da ake yi a yanzu. Ɗinkunan da ake yi a baya, sakamakon akwai ɗinkunan da ake yi waɗanda suke fito da sura ta jikin su yaran mata. A yanzu kuma mata sun canja, suna ɓoye surorinsu da suke fitowa, sakamakon da ana yi musu ɗinkuna ga su nan kaji ɗinkuna, sunayen ɗinkuna daban-daban. Amma a yanzu kuma ɗinkuna ne suke yi na mutunci, irin rigar da ake musu dogayen riguna, musamman a bana ita aka dinga yi A ko kuma riga da skirt wanda ake kiransa da pencil skirt da riga habbu wadda take zuwa har ƙasa.
Wannan labari dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Amma kafin nan za mu fara ɗaukar na Facebook tare da babban jakadanmu na Facebook Ahmad Garzali Yakubu.
Za mu fara da saƙon Mustapha Safiyani ga yake cewa Baba Suda, to ai ba iya laifin teloli ba ne, har da masu gidansu, da su suka fi kowa laifi, inda ba sa bari ai tela ba zai samu dama ba a wajen matan auren. Fatan dai Allah ya gyara mana wannan masifa. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta cirab ta cafke ta ce wannan batu haka yake. So matan auren hakan take a ɓangaren su, yayin da Haruna Yusuf ya ce ai Baba Suda wannan normal ne, daga nan kuma sai kyalkyale da dariya. Maryam Sani Hassan ta ce Baba Suda, ai dama tsukakken ɗinki na matan aure ne ba na 'yan mata ba ne, saboda a yi wa mazaje kwalliya, amma ke da baki da miji a hannu me ya kai ki in dai kin san darajar kanki. Baita Abakar Dutse ce wannan haka yake Baba Suda, don kuwa ni mata budurwar zaɓi na bata ko ta daina saka kayan da basu kamata ba, ko kuma ta yi haƙuri da wasu abubuwan da yawa. Yayin da Muktar Muhammad ya ce Baba Suda, ai su kansu matan aure ne suke cewa ai musu tsokakken kaya domin su burge mijinsu ko mai ya fito fes, don haka mu teloli ba mu da laifi, fatan alkhairi daga mu telolin. Daga nan sai ya zauna kuma ya juya baya. Suleiman Muhammad Daɓe Haɓa yake cewa gaskiya ne an rage ɗinkunan kawai da matan aure da 'yan mata.
Amma fa suna ɗinka hijabi wanda ke nuna surar jikinsu, kuma fa har da matan auren su ma suna wannan sha'ani. Yayin da AB Junior Dungu yake cewa masha Allah, yayin da Bakar Abdullahi Sheka ke cewa ai dama matan aure su suka dace da sa matsatsin kaya a gidajensu. Daga nan sai ya ɗora hannu biyu da ke wannan zance na gaskiya. Musbahu Awaki ke cewa Baba Suda, ai gaskiya matan aure su ma suna yin ɗinkin da bai dace ba, kuma su fito waje kuma ka gansu suna tafiya a haka. Kofar na isa kake cewa zancen gaskiya teloli ba su da laifi ko kaɗan, domin kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Ko da yake wannan karin magana taka tuni fa aka rigaya aka jefa da ita gefe guda saboda gudun nuna wariya. Umar bin Saminu Keje ce ai ba su da ɓangaren matan auren ma haka abin yake, domin su ma ɗinkunan nasu fa ba irin na baya ba ne, an samu soyi sosai. Daga nan sai buɗe littafi ya daɓe haɓa yana binciko karatu. Da masauro suke nan daga cikin sakonnin ra'ayoyinku na wannan rana. Maryam Ali Manzo gare ki.
An gaida angon ƙarni, za mu je sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Sai kuma rahoto kan yadda komawa makaranta ya kasance a yau, duba da yadda a yau dukkanin makarantun boko suka koma tun bayan da aka samu hutun ƙaramar sallah tun cikin azumi. Jakadiya Salma Hamisu Musa ta haɗa mana rahoto kan komawa makarantar.
A wani zagaye da muka gudanar, mun jiyo mana ta bakin wasu daga cikin iyaye dangane da komawa makarantar 'ya'yansu.
Na tura su makaranta saboda da jiya ma a jiya ma ni na ce su je makaranta, ban ma sun je ana hutu ba. Bayan sun tafi kuma, bayan na fito sai na tarar a waje ana maganan hutu ake yau ba a zuwa makaranta, sai na yi wa maman su waya na ce to ta gaya musu su dawo koma gida sai gobe idan Allah ya kai mu. Amma yau tun ƙarfe 7 bakwai ma saura kai sun bayyana ma a cikin makarantar boko insha Allah.
Wallahi na tura yara na makaranta, na ji daɗi wallahi da aka koma, ko don bari bari ma.
Wallahi na tura su makaranta, alhamdulillah na ji daɗi koma makarantar nan da aka yi. Yara suna gida a zaune ba makaranta, ga rashin ji yayi yawa, kuma da aka koma alhamdulillah na ji daɗi sosai.
Su ma wasu daga cikin malaman makarantun sun bayyana mana yadda ayyuka suka fara a makarantunsu daban-daban.
Yanzu kin ga da muka dawo makaranta bayan an yi assembly, to yawanci yaran duk an bi ko ina kura da shara, ana ta gyaran makaranta a shashare, to ana ta share share an yi an gama, kuma sannan malamai sun shiga meeting. Ma ai sai an yi meeting an tsara abin da za a yi ma, kuma kowa ba abin sai ya karɓi kayan aikin shi tukunna. Aiki ga dangane mun dawo zuwa gobe insha Allah kowa zai shiga classes ɗinsa. Yanzu haka ma an shiga an dudduba irin wayanda suka zo da wayanda ba su zo ba a ba su punishment. In ga ku ai an dawo aiki ga dangane.
Majoratin ɗalibai yau sun halarci makaranta sakamakon hutun da aka sanyi mai ɗan tsayi. Saka to an koma makaranta a yau don majoratin makarantu sun yi share-share, an duba littattafan yara da yanayin kayayyakin aikinsu.
To ko ɗaliban sun fara samun darasi a yau da suka koma makarantunsu daban-daban?
Ya mu dai an mana aiki kuma an mana explanation yadda za mu gane. Mutum dai uku sun shigo mana, sun shigo sun daɗe kuma sun yi mana bayani mai kyau.
Eh, an yi mana aiki, malamai ma huɗu ne suka shigo. Sun yi bayani sosai, amma dan yin revision, an dan maimaita abin da aka yi na baya ko an dan manta.
Malamai sun shigo mana aji. Malami dai ɗaya ne ya shigo, sai dai ya mana bayani akan aiki na baya.
To da fatan iyayen da ɗaliban da ma malaman za a ci gaba da haɗa ƙarfi da ƙarfe don samun ingantaccen ilimi. Salma Hamis Musa, Baba Su.
Ita ma jakadiya Nafisa Ahmad ta yi duba ne kan yadda ake samun ƙarin taɓarɓarewar tarbiyya, wacce mutane da dama suka yi ittifaƙi cewa matuƙar dai ba a haɗa hannu da ƙarfe wajen dawo da mutuncinta ba, to ba makawa a haka za a ci gaba da tafiya. Domin jin yadda za a haɗu baki ɗaya a sauke wannan nauyi dai, ga dai Nafisa da rahotonta.
Al'amarin dai na tarbiyya a yanzu na neman taɓarɓarewa sakamakon idan yaro ya yi laifi makusantan iyayensa suka yi masa faɗa, iyayen nasa suna nuna ba su ji daɗi ba. Wani al'amari ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin al'ummar gari ko suna tsawatarwa da yaran da ba nasu ba.
Eh to ai a gaskiya kin san mutane da dama kowa da irin halinsa. A da sai ki wa yaro faɗa uwarsa bata damu ba. Amma yanzu kowa son zuciya, kowa ya nuna nashi shine nashi. To shine dalilin da ya saka rayuwa ta juya, mutum in dai ɗansa ne ɗansa ne. Wani bai isa ya tunkare shi ya masa faɗa ba, sai uwa ta nuna miki ma bata ji daɗi.
Na gaggansu da yawa, amma saboda gudun Magana akan manzon Allah ya ce abin da bai shafe ka ba bai kamata ka shiga ba. So da wani lokacin gaskiya ka faɗa amma sai ta zama ka matsala. Ka zo ku yi ta rigima kuma sabon rigima ta bule tsakanin ta balle tsakanin kai da yaron da kuma ubansa. Saboda haka dama sai ka ji abin a zuciyarka inda ba za ka iya yin komai ba, saboda yin magana sai za ka matsala, saboda rayuwa ta riga ta zama wata iriya, dole sai ka lissafa yadda abubuwan suke tafiya.
A nasu ɓangaren iyayen maza da mata sun bayyana mana yadda abin yake a wajensu.
A bana jin kuma saboda ai idan kai ma haka ma kamar ma ka taimake ni, ka taya ni kiwo, saboda amana ce Allah ya bani. Idan kai ma haka ma ka taya ni saboda da amana ce, kuma rashin kula da wannan amana za ta iya janyo wa mutum matsala a wajen Allah ma.
Ina jin daɗi gaskiya. Abin da yasa nake jin daɗi saboda na san duk wanda zai wa yaron ka faɗa akan yana ba daidai ba, to yana ƙaunar ka ne. To gaskiya ina jin daɗi akan haka, kuma ina jin haushin wanda zai ga ɗana iya laifi amma ya rufe min ya ƙyale, sai wani abin ya afku sai ya ce ai da a ce na ina so in yi magana amma saboda kar in yi magana ki ji haushi yasa na ƙi. To gaskiya bana son wanda zai ga laifi a gurin 'ya'yana.
Hajiya Hadiza dattijuwa ce mai kimanin shekara 60, ta yi mana bayanin yadda abin yake a da.
Da ko ƙawarka ko maƙocinka, da abin da yaron ka yi bai daidai ba zai kama shi ya hukunta shi tsakani da Allah, kuma ba za ka taɓa ɓata rai ba tun da gyara ne. To amma yanzu ba hali, ko maƙoci ne ma ya ga ɗan maƙoci yana wani abu, ba mamaki idan ka zo kai wa yaron nan faɗa tsakani da Allah sai ma ya zama tashin hankali, sai su ce ka tsani ɗansu. To amma mu da gaskiya ba haka ba ne, tunda wallahi da makoci a gaskiya zai hukunta ɗa, ko wata ƙawarka ko wata aboki a arziki, duk inda ta ga yaron ka yana ba daidai ba wallahi za ta kwaɓa mashi kuma za ka ji daɗi.
To da fatan za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen gyaran tarbiyyar. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Da haka kuma za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata tare da Malama Hadiza Balanti mai ƙoƙarin daidaita soyayya a gidan aure.
Kamar yadda aka sha faɗi, amsa ta gagara samuwa. Hakika ana shan wahalar rayuwa tare da ƙuntatawa aure akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ina mamakin yadda ma'aurata suke gajiyar da kansu da abin da Allah ya ba su na daga zuriya. Wai shin matsalar nan daga ina take ne? Su waye suke haddasa ta? Me yasa ba a haƙuri da rayuwa? Ya subhanallah. Wannan ita ce tambaya ko kuma su ne tambayoyin da muke so mu yi muku masu sauraro. Kasancewar ana ta magana akan matsaloli, matsalolin cikin gida, matsalolin cikin gida, wai shin laifin waye? To za mu so mu ji daga gare ku akan waɗannan matsaloli, laifin waye? Daga gare ku muna son jin matsalolin cikin gida a ma'aurata laifin waye? Shin wannan laifin miji ne ko na mata? Kuma waye wanda ya fi ɗaukar kaso mafi tsoka na laifuffuka da dalilan da ya sa matsalolin suke wanzuwa? Mun gode, sai mun ji daga gare ku. Sunana Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa, Baba Suda.
Madalla da aikin malama, Allah ya sa kuma ma'aurata na ara miki kunnuwansu domin samun farin cikin aure, da haka kuma ku taho mu ranka ya ga fanninmu na lafiyar jarirai tare da jakadiya Salma Hamisu Musa.
Masu sauraro, a wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan yadda ya kamata iyaye mata su kula da irin magungunan da za su ringa ba jariransu da yaransu a lokacin da yaransu suke gudawa ko amai.
Magungunan da nake magana cewa ba a so a ringa ba yaro in yana gudawa, akwai guda ɗaya da na fi sani mutane suna amfani da shi, ana kiran shi Diastop. Idan aka ba yaro zai ɗaura cikin gabaki ɗaya. To kamar inda nake, ƙwayoyin cuta ne suke kawo gudawa, to suna nan suna cikin cikin, kuma sai ka bayar ka toshe ƙofar da gudawan za ta fito, sai gudawan ta taruwa a cikin cikin yaro, da haka da haka ciki ya kumbura har ciki ma sai in ce ya fashe, kuma yaro ya zo ya mutu gabaki ɗaya a rasa yaro. So bai kamata irin waɗannan magungunan a ringa ɗauka ana ba yara ba, wannan ba za su yi wa yaro amfani ba. So daga ƙarshe ina jan hankalin iyaye mata na cewa mu za mu kare 'ya'yanmu daga ciwon gudawa, kuma abin da za a yi da a kare yaro daga ciwon gudawa shine a tabbata ana ba yaro nono zalla na wata 6 na farko rayuwarsa, har sai ya kai wata 6 nono zalla yake sha. Daga nan sai kuma a zo a ɗora da abinci mai ruwa-ruwa kamar su kamu, kamar su kamu. Daga nan kuma in yi zuwa wata 7 a fara bashi abincin gida mai laushi, daga nan har a ringa zuwa mai ɗan tauri-taurin, daga nan har yaro ya koyi cin abincin da ake ci duka a gida, amma still ana bashi nono har sai ya kai shekara 2.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamis Musa, Baba Suda.
An gaida Maman Sabra. Da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala.
A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu. Aisha Ibrahim Abdul ce ta tace kuma ta sada ni da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.